Neman mai hankali, mahaukaci ya ɗaga hannu, za ka je ka bashi saƙon da kake niyyar ka ba da.
To ai a gurin ya zama shine mai hankali, tunda mai hankali ake nema, shi kuma shi kadai ya daga hannu, kowa mahaukaci ne a gurin, shine mai hankali.
A san dalilin faɗin wannan magana?
A'a, ban san dalili ba, Kabiru.
Gwamna Abba, gwamnan Kanawa.
Gwamnan arziki, gwamnan kirki.
Ya ce da ya ko babba ya ja bakinsa, ya ja girmansa, ko kuma ya cire takunkumi ya fasa gunya mai wari.
Bahaushe ai ya daɗe yana wannan kalmar. Sannan aka ce kar ka zagi uban wani.
Alhaji Garba, yanzu wanda ke tsallakar da kai titi lokacin da kake yaro, yanzu dan ka girma ya makance ka ce ba za ka tsallakar da shi ba, ka nemi zaman lafiya kuwa?
A'a, zan tsallakar da shi. In dai haka ne zan tsallakar da shi. Ya girma ya makance, ni kuma na yi hankali.
Eh.
To sai tsallakar da shi, me zai hana tsallakar da
shi? Yanzu yana kallon cewa ya kai matsayin ya fara jayayya da wanda ya kawo shi.
Au mai gidan nasa ne ya girma ya makance, ai abban bai sani ba, ni ma ban sani ba. Ban sani ba, Kabiru. Allah sarki, to abba ka yafe masa. To ai da sai kai shela ka ce to da abba zai gane gaskiya, wancan fa ya girma ya makance baya gani. Allahu akbar. Kuma yana buƙata a tsallakar da hiti, abba ka koma ka tsallakar da shi, wallahi abba na san bai sani ba.
Amma dai yanzu ga Goodluck Jonathan ya saya fam na sake tsayawa takarar shugaban kasa a PDP.
To abin ya sake zuwa?
A ya sake zuwa na baba.
To ai da ma aka ce za a fi hege ba a faɗa sai a yi shiru. Ka san saboda mu ba dan sunna ba ne, sai kowa ya bakin sa ya shiru.
Kai na baba.
Sai dai a ce gidan na akwai mai sai dai a ce gidan na akwai mai jego ko
Dan me aka ce mai son zama da kare sai ya tanaji kaikayi?
Ya kai ne maganin kare?
Eh.
Ni a tunani na yi tanadi ɗan kashi dai ko da ɗan kuli-kulinsa mai kyau.
Garba Kore ya sake kira ga 'yan Najeriya cewa a lura da hanya ta gaskiya, kar a juya wa jam'iyyar tsintsiya baya, a yi dubayya yadda shugaba Tinubu ke caskar matsaloli a hankali, wanda ya ce idan aka ƙara bashi amana babu shakka za a sha darba.
To abokin aiki, yau wani abu ne ya burge ni ga mai girma gwamnan Maiduguri, mai girma gwamna Zulum. Ka san kowa yakan yi kokawar ya gama gwamna ya tafi sanata. Kuma ka ji wani abin sha'awa, shine kadai ya ce ya gama gwamna shekara 8 kuma ba zai nemi sanata ba, a duba mutanen da suke zaune kawai ba sa komai, a ba su dama, shi ko zai ɗauki carbi ya koma gefe ta kiran Allah da istighfari.
Allah sarki.
Wannan ya burge ni, ya burge 'yan Najeriya.
Ka san ya ce ya yi rakta shekara 4, ya yi kwamishina shekara 4, ya yi gwamna shekara 8, baya buƙatar takarar sanata, ya gode Allah, ba wasu dama.
To ka ji godiya, ka ji tofidi, tawakkaltu ala Allah. To ko yanzu ya mutu wannan dan aljanna ne da ikon Allah.
Kai na baba, kai na baba.
To yanzu kai a buri irin na mutanen duniyar nan, ka cika rumbu, ka cika ɗaki, ka cika aljihu, ka cika jaka, saman kanka ma aka duba hularka aka kwaɓe kuɗi ne a ciki. To don Allah wannan irin wannan mutane, ka ji ya ce na aljihu ya ishe shi. Yanzu muka samu mahaɗin Aminu Masara ko?
Eh.
Ya ce to shi kuɗin suka wuce na buƙatar iyalinsa, ya ce wallahi shi a gurinsa matsala ne. Ka ji gaskiya.
Alhaji Garba, ba ka tsammanin kuma idan ya tsaya ba za a zaɓe sa ba ne?
To haka zulun yake. A to ai ga nan dai da wanda ba a so da wanda ake so din kowa tsayawa yake yi. Ya za ka yi?
Kirarin da ake masa zulum maganin zulumin zamani.
Maganin zulumi ne wannan, da shi da zulumi sai dai bayan ya taye daga bacci, Kabiru. Zulum kai bacci. Allah ya baka ladan ibadarka. Mun gode wa zulum.
To da yake kana magana a Maiduguri, har yanzu muna Maidugurin.
To muna Maidugurin to.
Ka san a kwanakin baya an tada ƙura ana ta maganganu tsakanin shugaban ƙasa da mataimakinsa.
An taɓa shaidanu sun ta shiga magana.
To yau dai abin ɓoye ya fito fili.
To me ya faru?
Mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima ya ce ‘yan uwansa daga Maiduguri sai ka faɗa shugaba Tinubu ya daina saka kayan da yake ɗinka masa, idan ba haka ba zai mutu ya gaje mulkinsa.
To ai daman naka shi ke ba da kai.
Eh.
Ai malamai sun gaya mana suka ce ba wani guri miki yake ba, dangi yake. Wanda isanka shi ne yake zama makiyinka, wanda kusa da kai shi ya san samun ka, shi ya san talaucin ka, to shi yake kiyayya da kai. Amma ba mutanen duniya ba. Yi haka malamai suka. Yanzu idan an kallace daga Maiduguri an ce ka a yarda da shi, to ai munafukan ka daman tabar maka. Allah ya saka a kashin. Kuma Allah zai saka.
Wato abin ya baka mamaki kenan, Alhaji Garba.
A bayan ya ban mamaki ya ban tsoro. Ai da bayan ce in kaga masifa tana ci a gari, masu garin ne masifaffu. Shi sa yawanci zaka ga gari masifa tana ci ta ki ci ta ki cinyewa. Ai ta zargin shugabanni. Shugabanni sun ki tabbatar da tsaro. Nan ko tsiya a garin ku take. Ai kashin Allah ya saka masa. Kaga yanzu da muka ji wannan labarin mu ma sai mu kiyaye kanmu ko Kabiru?
Gaskiya dai na baba, duniyar nan sai an ga
To ka ɗau wuta ka kunna wa naka uban wa zai rabe ka. Kamar baka je gari ne ka tadda mutum yana dukan ubansa ka ce ga naka ya ajiye ma. Ai kai ganganci.
A kai ka tunda dan mutum dan wofi yana dukan iyayensa, kuma ka ce ga naka uban a ajiye ma za ka je wani guri ka dawo? Ka ji
Alhaji Garba, ana dukan ɓarawo yana gyaran hularsa, mai ka fahimta kenan?
Eh, wato ya shiryayye ne, dan iska ne, shiryayye ne. Abin da ya kamata kawai wannan a sa igiya a ɗaɗɗaure shi, a jefa shi cikin buhu, a jefa shi a ruwa, uban kowa ya huta.
To a nan kuma ga tambaya, Alhaji Garba.
To runguro ta, runguro ta.
Ana neman mai hankali, mahaukaci ya ɗaga hannu, za ka je ka bashi saƙon da kake niyyar ka ba da?
To ai a gurin ya zama shine mai hankali, tunda mai hankali ake nema, shi kuma shi kadai ya daga hannu, kowa mahaukaci ne a gurin, shi ne mai hankali. Ai kaga shi wannan zancen naka ya zo da mai wanka mai hankali da mahaukaci mai yawo, ka gane? Wani ne ya je ya kwaɓe kayan yana wanka a rafi, abinka na gargajiya, abin al'ada a karkara.
Na.
Shi kuma mahaukaci da ya zo ya ga kaya kawai rungume ya tafiyarsa, wai mai rara yana bin mahaukaci ina a tare mashi. To a ganin ka kai waye mahaukacin a sannan? Waye? Ai mai bin mahaukaci tsirara dole shi da mahaukaci ko?
Na baba, na baba, duniya almara.
Idan baka yi haƙuri ba, wallahi kana kallo mahaukaci ya zama mai hankali, kai kuma ya mai da kai mahaukaci.
Ka san dalilin faɗin wannan magana?
A'a, ban san dalili ba, Kabiru.
Gwamna Abba, gwamnan Kanawa.
Gwamnan arziki, gwamnan kirki.
Ya ce da ya ko babba ya ja bakinsa, ya ja girmansa, ko kuma ya cire takunkumi ya fasa gunya mai wari.
Bahaushe ai ya daɗe yana wannan kalmar cewa in dai babba bai ji kunya hawa jaki ba, jaki ba zai ji kunya kada tsoho ba ko?
Eh.
Sannan kuma a musulunci an koya mana aka ce kar mu zagi gumakai, domin duk mai zagin gunki za a zagi ubangijinsa. Sannan aka ce kar ka zagi uban wani, to za a zagi naka. To kaga duk mai son ubansa a bakinsa za a gane, mai kin ubansa ma a zage-zagensa za a gane. Ko ba haka ba ne, Kabiru?
Alhaji Garba, yanzu wanda ke tsallakar da kai titi lokacin da kake yaro, yanzu dan ka girma ya makance ka ce ba za ka tsallakar da shi ba, ka nemi zaman lafiya kuwa?
A'a, zan tsallakar da shi. In dai haka ne zan tsallakar da shi. Ya girma ya makance, ni kuma na yi hankali?
Eh.
To sai tsallakar da shi, me zai hana tsallakar da shi?
Shi yanzu yana kallon cewa ya kai matsayin ya fara jayayya da wanda ya kawo shi.
Au mai gidan nasa ne ya girma ya makance, ai abban bai sani ba, ni ma ban sani ba. Ban sani ba, Kabiru. Allah sarki, to Abba ka yafe masa. To ai da sai kai shela ka ce to da Abba zai gane gaskiya, wancan fa ya girma ya makance baya gani. Allahu akbar. Kuma yana buƙata a tsallakar da shi, Abba ka koma ka tsallakar da shi, wallahi Abba na san bai sani ba. Allah
Kai na baba, kar ka juya mun magana fa.
Abba gida gida, Abba ɗaki ɗaki, a to juya magana ko ka juya magana.
Ni dai zaurance ne a salon magana ɗan Hausa.
To ni kuma abin da kace ba shi zan fasara ba, in yi ƙoƙari na, Kabiru. To ai tafi ne, hannu ne yake tafa da ɗan uwansa hannu. Ai dole wani aji ƙarar tafi ko, Kabiru?
Ai Alhaji Garba, ina tausayawa yanda wannan shaɗi zai ƙare.
Shaɗi ai an gama yi tunda an yi dukan bara za a yi na bana. Me kuma shaɗi zai yi a kai? Ko matsiyar shaɗi ai yana da shugabanni ko?
To amma an tambaye ka.
To bismillah.
Kaza mai yin kwai a bakin titi yaushe ne za ta tara 'ya'yanta?
Ranar ta ta lissafa za ta kinkishe abinta. Ai tun da kwan ya zo yaya sun samu.
Ya za a yi kaza ta yi kwai a bakin titi kuma ka san mutane sun ɗauke?
To ya aka ta yi kwan? Baka san cewa a cikin mota bera yana haihuwa ya kinkishe ba? Yayan su taso a cikin mota a kai ta Lagos a da ita Kano, bera yana ciki da yayansa?
A wannan mota a gareji take, ta zama bola, ta zama kango.
Allah sarki, Kabiru kenan, wasa kake da ikon Allah, Kabiru.
To kana nufin tsufa da hana kura sata kenan?
Ayo wannan ai wani abu ne daban. Ai mai hali da shi yake girma. Kuma idan ka girma ka tuba ma shari'a ce ta Allah ba dabara ka ba.
Kana nufin gwamnan nagarin ku da ba halinsa ne sai da ya samu mulki halin ya fito?
To wani hali yayi da mutane suke ganin bai kyauta ba? Abinda ana tare da shi saboda gaskiyar da amanarsa aka ce ga amana kuɗin goron ka riki.
Alhaji Garba, an ce tun baya gane gabas aka kawo shi Kano, aka nuna mai aka ba shi Kanon kuma fa.
To da ya san gabar ba a karɓar sallarsa, sabon tuba ne shi, to ai ya tuban dai ko ya koma ga Allah.
To nan kuma Malam Nuhu Ribadu mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro naka.
Eh, zakin duniya na arewa.
Ya tabbatar da batun cewa an yi kutse a wayarsa, zargin da ake zargin Nasiru El Rufa'i.
Ai kaga mai laifi ka daina an baka san Allah ya tona ma asiri. Amma duk mai laifi zai gaba da tonan asiri mutukar bai tuba ya daina ba. Tsoho irin kaman wannan dattijo kana kutse. To in ba munafiki ba yake yin munafunci ga yamin a duniyan nan. Duk duniyan nan. Duk wanda kaga yana munafunci.
Amma Alhaji Garba, kana bin hanya ga kaya kuma ka lura, dan me ba za ka cire ka yada gehe ba?
Da kaga kayar ba za ka cire ka yar ba daman? Ai daman shi kai ya za a cire shi a yar.
To ba ka tsammanin kutsen da yayi yana so ya je me ake kulla 'yan ƙasa ka kai sa a baro su?
To me ake kulla 'yan ƙasa?
Ya warware. To ai ya kutsa ya ji, to mai yi da ya jiyo. Daman bakin ku ɗaya na jin kai. Bakin ku ɗaya. To ya kutsa, ka gaya masa da ya kutsa ya jiyo abin da ya
jiyo. Kuma kutsawa kawai sai kuka jefa ya cikin matsala.
To da ai mun ce ka ce ya kutsa ya taimaki yan ƙasa. To wace gudunmawa ya bai yan ƙasar?
Ai kuwa yana son ya ɗaura alaula zai sallah ya halala domin ya roƙi Ubangiji Allah.
Ba nan ya taɓe ma shi dan bai san girman mai sallar ba. A nan ya taɓe. Tunda yake cewa ma Allah baya karɓar addu'ar mutanen Kaduna, shi da za a zo ma zai ba da rago wanda
Alhaji Garba, tambaye ka.
Mutum nawa ne suke sallah dan duniya? Ina jin ka, Kabiru.
Wanda ya rasa biri me yasa ya rungumi mage alhali kuma ga kura a gefe?
To wannan kaddararsa ce, da biri da magen da kura duk uwar mai zaka ci da su kai. Inda kaddarar wancan mai kaddararsa ce ka bayyana da su ke tafi neman sa inda suke. Amma kai ka fi kyau da zakara ai ko?
Kai na baba, kai na baba.
To mu ai kaga kowa da garin su, wai bazawara ta yi aure ta canza gari.
To amma da gaske bacci da yawa yana kawo mafarkin arziki.
To a inda haka ne ko da kowa ya dage yana yi. Ai lallai da kowa ya yi. Amma tun da yanzu mun ji a gurin ka mu ga yan Najeriya, kun ji bacci da yawa yana kawo mafarkin arziki, ku dage. Mu wai mu gaya musu. Sako daga Kabiru.
Na baba, na baba, dan gidan baba Ganduje.
Babban ɗan jaridan nan na duniya haka yake, ni dan gidan Ganduje.
Sanata Muntari Dan Dutse ya ce a daina aibata gwamnatin shugaba Tinubu ko a ƙasar Saudiya akwai tsadar rayuwa.
To ai daman kaga shar baya bata mutum ai ko?
Shar baya bata mutum.
Ai shar baya bata mutum. Allah ne ya san kyakkyawa, Allah ne ya san mummuna, shi ko baki kullum uwar surutu ne. Ko yana da kyau ko bai da kyau za a ji labari a bakin a gurinsa ko?
To fa.
Ai kaga hadarin magana mummuna shi yasa take kai jama'a halaka. Amma za a yi kyakkyawa ba ta yawa. Kamar ka buɗe Qur'ani kai ta karatun Qur'ani zaka kwana kanai ka wuni kanai, Kabiru ai baka da zunubi ko?
Wa qira'atul Qur'ani da karatun Alqur'ani ba?
Ya wa Kabiru to
magana ba ahlul baiti da san ahlin gidansa.
To ita ma magana komai yawan ta karkai ƙarya ka faɗi gaskiya. To shi kaga sanata da ya gane gaskiya ya faɗi wannan. Mu abin da muka dogara da shi da mu da irin sanatar nan ko muka ce mun dogara ga Allah ne mai iya gyara mana Najeriya.
Alhaji Garba, direban da ya ɗauke ka a mota ya soke ka inda kake so lafiya dole ka ce ya iya mota ma.
Eh, amma ka san da yardar Allah ka je, dan direba bai sai ya kai ka ban Allah
bai yanda an sake bashi tikitin takara a zaɓen da ke tahe.
Wa, to ai kaga Allah ne ya bashi ba wani ne ya bashi ba. Ko na bayan ma da ya zama Allah ne ya bashi, shi sanatan da kake wa gori Allah ne ya bashi, ba wani ne ya bashi ba. Idan mutum ya yi sanadi abin girmamawa ne.
Amma dai yanzu ga Goodluck Jonathan ya saya fam na sake tsayawa takarar shugaban ƙasa a PDP.
To, abin ya sake zuwa?
A ya sake zuwa na baba.
To ai da ma aka ce za a fi hege ba a faɗa sai a yi shiru. Ka san saboda mun ba dan sunna ba ne sai kowa ya bakin sa ya shiru.
Kai na baba.
Sai dai a ce gidan na akwai mai jego kurum ba a ba da labari. Eh. To shi kaga wannan alama ce ta kowa.
To amma tambaye ka in haka ne.
To bismillah.
Dan me aka ce mai son zama da kare sai ya tanaji kaikayi?
Ya kai ne maganin kare?
Eh.
Ni a tunani na yi tanadi dan kashi dai ko da dan kuli kulinsa mai kyau.
Kai na baba.
To ai ko kare ba san ke kai me zai da ke kai? Ai ke kai ba da masoyi duk duniya.
Amma ka yadda an ce ba dan an daure akuya ba da sai ta fi doki gudu.
Haka aka ce?
Haka aka ce.
A to ai ni na ga akuya a kwance doki a kwance kowa ya fita a guje na ga wanda ya fi gudu. Kuma yanzu a canza mana ce akuya ta fi doki gudu?
Ai an ce ita ma ɗauri ne ya ja mata.
Ko da yake yanzu ka gama labarin ka kace tsofaffi suna iya maka cewa yayansu ba su sani ba. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye hanya.
To da me za a rufe na baba?
To fatan alkhairi ga duk 'yan Najeriya. Kuma muna ƙara kira ga 'yan jam'iyyar APC. Kar ka ga ka rasa ta ka zargi wani Allah ne. Dama Allah ne ya baka. To yanzu ma shi zaka jira ya baka. In bai baka ba ka gode masa ka jira gobe. Allah da yau da gobe duk tasa ce inda yauran rayuwarka sai ka ga gobe ka kuma kamawa.